Koyaushe Annabi alaihi yana ɗora al'ummarsa akan rige-rige na alheri. Shi yasa lokacin da ya yi magana akan mutane za su shiga aljanna alaihi salam ba azaba ba hisabi, sai Ukasha ta ce ya Rasulullahi sani a ciki, sai ce na saka. Sai wani ya miƙe ce sani a ciki, sai ce sabaka ka biha Ukashatu. Yana suna mana ne mu dinga rige-rige wajen alheri, da abu ya zo kai ƙoƙari kakka bari wani ya riga ka. Sai suna mana ba mutane ba, su ma annabawa akwai wannan tare da su. So yake sai ya fi duk annabawa tarin mutane gobe kiyama. Shi yasa ce ku haihu ku yawa. Ka gance arju an akuna aksarhum tabi'an yawmal qiyama. Kun ga mugun abin da ya shigo na kai da iyali, hadarin sa ya fi karo da wannan. Arju an akuna aksarhum tabi'an yawmal qiyama, na fi su yawan mutane a gobe alkiyama. In wani zai ce wai haihuwar yuyuyu, ta ina za a samu yuyu in baka bar in baka bar tafarkin da ya dora mu akai ba alisa. Amma in zaka bi ka nemi aure ta yanda aka tsara, ka nemi abinci yanda aka tsara, ka yi mu'amala da iyali yanda aka tsara, ko za ka haifi ai maka ba za a samu marasa tarbiyya ba, sai dai wanda wato wala'i ya hau kansa. Wannan kuma Allah haka ya rubuta shi shikenan. Domin izil mar'u lam yukhlaq sa'idun min al-azal laqad khaba man rabba wa khaba mu'ammalun fa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafirun wa Musa allazi rabbahu Fir'aunu mursal. Wannan shine in Allah ya halicci mutum bai nufinsa da arziki ba, to wanda duk zai masa tarbiya da wanda zai masa fatan alheri ya gama asara, ba zai nasara ba. Domin Musan da mala'ika Jibrilu ya raina, kaga Jibril ne raine shi amma kafiri ne, shine Musa Samiri. Musan da Fir'auna kuma iraina shine Kalimullahi, abokin zancen Allah. To kaga wannan ake kula. So da ka karkace wai za a haifi 'ya'ya yuyuyu, babu wani ɗa na musulmi yuyuyu. Abinda ake ɗora musulmi a kai shine ka sa a ranka kana so ka haifi ɗa nagari, sannan kai ka zama nagari. In ka zama nagari, ƙissar Annabi Musa alaihi salam da Khidir ta ba mu ansa. Hatta iza ataya ahla qaryati istadama ahlaha fa abu an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamahu qala law shi'ta latakatta alaihi ajra. Da aka warware sai ce wannan katanga kana tatahu kanzul lahuma daru kana li gulamaini yatimaini, nau'in su yara ne marayu guda biyu, wa kana tatahu kanzul lahum, a karkashi akwai taskar dukiyarsu da mai kula da su ya ajiye, katanga tana faɗuwa za a saci. Allah sa na gyara. Amma wa kana abuhuma salihan, babansu mutumin kirki ne. Abdullah dan Abbas radiyallahu anhu ma ya ce ba wanda ya haife su ba ne, ba wanda ya haifi wanda ya haife su ba ne, ba wanda ya haifi wanda ya haifi wanda ya haifi wanda ya haifi wanda ya haife hawa bakwai. Kirkinsa Allah yake bin zuri'ar ko yau haka yake, domin yana gaya mana wa kazalika najzil musinina. Duk wanda ya ce zaka haifi yuyuyu ya gaya maka zancen kawai, dawo kan wannan hanyar kai kirki ga yadda Allah zai maka. Kullun talla yake in yi alheri sai ce kazalika najzil musinina, haka nake wa mutanen kirki, kai kirkin kaga zai saba. Babu abin da ba shi da saɓani a duk abin da ka sani a duniya sai Allah. Duk wanda ba Allah ba za ka yi zaman saɓani amma ban da Allah. Kazalika najzil musinina. Sannan mahaifiyar na Maryam ta ce inni nazartu laka ma fi badani muharrara, ka sa burin ɗan da zaka haifa Allah zaka wa hidima da shi, ba wata harka ta duniya ba. Ta ce ɗan da na haifa zan bar maka shi na ƴanta shi, kai zai wa hidima. Ta da ta haifa ɗa ta kai shi masallacin Qudus, ya dinga kulla masallaci yana budewa, yana share, yana zuba ruwa, ana ibada. Ita burinta kenan. Da Allah ya tashi ya ga kyakkyawan niyyarta, daman Allah ya ce man taqarraba ilayhi shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, duk wanda ya kusanto ni ɗani ɗaya zan kusanto shi wato kamu ɗaya. Man taqarraba ilayhi zira'an, wanda ya kusanto ni zira'i, taqarrabtu ilayhi ba'an, ni zan zo da zan kusanto shi gaba guda. Man atani yamshi ataituhu har walatan, wanda ya zo min da tafiya ni da sassarfa zan zo masa. To sai ya mata haka. Ita hidimar masallaci kawai take so, amma da ya tashi sai kuma ba ta ya mace don ya jarraba ta, sai ta ce rabbi inni wada'tuha unsa, mace na haifa, wallahu a'lamu bima wada'at, Allah ya fi kowa sana abin da ta haifa, walaysa zakaru kal unsa. Yace inni sammaituha Maryama, na sa mata Maryam, wa inni u'izuha bika, Ina nema mata tsari a gurinka wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim, da ita zuri'arta ina nema wa tsari a gurinka daga shaytan. Mutum nawa ne suke wa yaya suke wannan? Shi Abdul Qadir Jilani radiyallahu duk dan da ya haifa sai ya ɗaga shi sama, shana na maka wannan na roƙe ka kakka jarabe da shi a rayuwata. Tsari ake nema, ai san dan ba zai lalace ba, sai ka fara neman tsari wa Allah kada ya zama wani abu a baya. To duk wannan ba a nuna mutane, sai a ce wai kawai su daina haihuwa. Sannan da aka yi mata haka, Allah sai ce fataqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan, sai Allah ya karɓe ta hannu biyu, wa ambataha nabatan hasanan, ya raya ta kyakkyawan raya, ta tashe ta kyakkyawan tashi, wa kaffalaha Zakariya, sannan ya ɗora wa annabi Zakariya amanar kulawa da ita. Sai ga karama, kullama da kala ha Zakariya al-mihraba wajada inda harizqa qala ma ya Maryamu anna laki hadha qala huwa min indillah. Da ya shigo ya ga abin da bai saba gani ba, a ina kika san? Ta ce daga Allah. Da yake annabi ne yana da wata buƙata ba hasada, sai tuna wannan, sai ya maza shi ma ce yana da wata buƙata gurin Allah. Hunalika da Zakariya rabba, sai roki Allah, sai ce Allah ban haihu ba, ba na haihuwa, yi min kaza, yi min kaza, kuma Allah ya bashi. To da Ubangiji ya tashi nuna yanda ake wa mai kyakkyawan niyya wajen haihuwa, sai ya kaddara na Maryam ita ta Annabi Isa alayhi salamu, wanda yake min ulil azmi minar rusuli. To kaga yanda yake yi, ita mai sharan masallaci take so, sai ya bata wanda su biyar ne a halittar Allah gaba ɗaya. Allah ya ce wa jihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabina. Kyakkyawar manufa ce ta bashi wannan. Kuma Allah yana gaya maka zalika najzil muhsinina, in ka kudire kana so haka zai maka abin alherin da baka taɓa tsammani ba. Amma waccan fikirar tunanin ba mai kyau ba ne, ba na musulunci ba ne. Ba zan gushe ba ina ƙara yaƙar wannan manufar, kuma ina yin addu'a, ina yin addu'a da sunan Ubangiji wanda ba sai na gaya wa kowa ba. Duk abin da yake cikin wannan Allah ka tarwatsa shi. Wanda yake musulmi ne ya shiga bisa rashin sani, Allah ka shiryar da shi. Amma ba ran da wani mutum ya isa yau annaba zagon ƙasa, wannan yawan da yake so ya zama bai same shi ba, wallahi sai ya samu. Gara ka zama da kai za a yi, in ka ƙi ma sai an yi, kuma ka tafi lahira ba ka da shugabanci. In dai annabi ne alsama, kun ga damo farauto shi ake, ya zo gabansa ya ce da shi ya dabbo, ya ce labbaika wasu adaika, ya ce manta abudu, ya ce allazi fi sama'i arshuhu wa fil bahari sabiluhu wa fil ardi sultanuhu wa fil jannati na'imuhu wa fil nari iqabuhu. Ya ce man ana? Ya ce anta rasulur rabbil alamin wa zainu man wafal qiyama. Shine gatan duk wanda ya je kiyama, an ka je kai masa masa baka da gata. So da ka mai hattara da bala'in da ya shigo mana, Allah ake kamawa, ka bi abin da ya ce, kai kyakkyawan niyya, za ka ga abin da zai maka sai ya haura tunaninka. Allah taimake mu.
Ƙara maka albarka.
Kaga saboda muhimmancin kalmar da dai ya cire asani da yana ma da ya zo nan sai da ya kawo duk isnadi kaza, har a ciki akwai Bukhari, duk sun kawo sun zo da wannan. Haka Annabi alaihi ya faɗa, wahayi aka yi masa, Qur'anin nan yana nan yana tafiya. Sannan ya ce arju ana akuna aksarahum tabi'an yawmal qiyamah, ina fatan in zama na fi su yawan mabiya gobe da kiyama. Kuma hakan ne, Allah ya sa mana cikin mabiya na gari, Allah ya sa mana cikin da za su yi wa Annabi alaihi mu wato gudunmawa. Allah ya taimake mu.